Tashar haɗin kan al'umma mita 93 da ya ko in ce Unity TV, barkanmu da sake saduwa da kai a cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. Shirin Najeriya a ƙarshen mako shirin da ke zuwa maka a duk irin wannan lokaci a ƙarshen mako, kuma yakan tattauna ne akan al'amuran da suka shafi al'amuran yau da kullum, kama daga siyasa, zamantakewa, ci gaban al'umma da ma su kansu rayuwar matasa. A kowane mako Abdulhafiz Abdullahi Fagwani yake gabatar maka da shirin, kuma a yau ina tare da ɗan uwa abokin aiki Ishaq Musa Ɗanja. Barka da shigowa.
Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu.
Na'am.
Barkanmu da hutun ƙarshen mako.
Ya hutun ƙarshen mako, tabbas ana hutun ƙarshen mako.
Na'am, alhamdulillah, ga mu nan muna cikin hutu na ƙarshen mako, watan yau Asabar.
Haka yake, ya Najeriya, ya kuma al'amuran cikin ƙasar?
To, Najeriya dai mu yi godiya wa Ubangiji, mu nuna mai godiyanmu, mu yi farin ciki saboda ƙasar mu ce, duk yadda take muna addu'a Allah ya saita mana ita daidai.
Tabbas babban fatanmu kenan domin ci gaba, ko da yaushe ina faɗa a cikin wannan shiri namu, ci gaban ƙasarmu Najeriya shine ci gabanmu. Idan Najeriya ta zauna lafiya, mu 'yan ƙasar za mu zauna lafiya, kuma arziki zai yawaita, zai kuma watsu a cikin ƙasar.
Tabbas. Sosai.
Shine matsalolin da kuma suke faruwa a cikin ƙasar, sai mu ci gaba da roƙon Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen matsalolin waɗanda kuma ba abin ma da ya gagari Ubangiji.
Amin. Amin ya hayyu ya qayyum. Wannan shine addu'a. A'a, babu, babu, babu.
Yawwa, so mai kallo, idan kana bibiyan shirin Najeriya ƙarshen mako, ka san shirin yakan zo maka a ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko mukan tattauna ne akan manyan al'amuran da suka yi shura ko labarai, kama daga labarai a makon da muke bankwana da su, muke bankwana da shi. Sannan a ɓangare na biyu mukan tattauna akan maudu'i da muka taho tare da shi. To a Malam Ishaq, a makon nan da muke bankwana da shi akwai abubuwa very interesting, abubuwa masu jan hankali da suka faru a ita wannan ƙasa tamu Najeriya.
Na'am.
To bari mu fara da abin da ya faru a makon da muke bankwana da shi, musamman ranar Juma'a, na hukunce-hukuncen kotu da ta gabatar, musamman na ƙararrakin zaɓe da ita kotun ƙoli, wanda ake cewa daga ita sai Allah ya isa, wanda ta zartar da hukunci a jihohi kusan guda bakwai a ƙasar mu nan Najeriya.
Tabbas. Na'am. Haka ne. Na'am.
Idan muka dawo arewa, an gabatar a jihar Kano, wato arewa maso yammaci, da jihar Zamfara, waɗanda su ne arewa maso yammaci.
Na'am.
Idan ka dawo nan arewa maso tsakiya, an gabatar shi ma a jihar Plateau wanda aka yi ranar Juma'a. Ranar Litinin in ban manta ba an shi kuma aka yi na jihar Benue, ita ma duk a wannan makon da muke bankwana da shi.
Tabbas.
A kuma arewa maso gabashi aka yi na jihar Bauchi. So ya ka kalli waɗannan hukunce-hukuncen da kotu ta gabatar?
Tabbas haka ne. To, alhamdulillah. Kamar yadda ka sani ne, duk wani hukunci da aka yanke akwai wanda zai ma daɗi, akwai kuma wanda ba zai musu daɗi ba.
Na'am. Zahiri.
Kuma duk yanda adalci yake a gurin wani ba adalci ba ne.
Zahiri.
Kuma duk rashin adalci a wajen wani fa wannan adalci ne a gurin shi.
Adalci ne tabbas.
To gaskiya a wajena na ɗan Najeriya wanda na ɗan san doka a taƙaice, kuma na bibiye shari'an nan tun daga farkonta, tun daga tribunal, tun daga kotun ƙararrakin zaɓe har kan shi kotun ƙoli ta FX.
Na'am. Tribunal, na'am. Na'am. Na'am.
So maganar gaskiya ba abin da zan ce ma judicial system na Najeriya, musamman ita Supreme Court, kamar jinjina musu don sun yi namijin ƙoƙari, sun tseratar da darajarsu, sun ɗaga kiman dimokuraɗiyya a wannan ƙasa.
Tabbas.
Saboda in ka kula da hukunce-hukuncen da aka zantar a jiya Juma'a, idan ka duba yadda alƙalan suke magana, duk sun kore yawancin hukunce da kotunan bayan nan suka yi.
Eh. Tabbas, tabbas.
Kuma tun kafin lokaci masu sharhi akan al'amuran yau da kullum da masana akan doka sun tabbatar ma mutane, sun tabbatar, kuma kai ma in kana bibiyan shari'o'in da aka tabbatar an tafka kurakurai, musamman a appeal ɗin nan da aka kai.
Na'am. Na'am. Yes, da ka yi maganan appeal, sai ka san duk a shari'o'in ma da aka gabatar, idan muka dawo nan arewa cikin gida Najeriya, abubuwan da akwai shari'o'i guda biyu da suka fi jan hankali, musamman ta arewa maso yammaci a ta jihar Kano, wanda idan ka lura shi mai girma gwamnan jihar Abba Kabir Yusuf, wanda ake mashi take da Abba Gida Gida, za ka samu tun daga shi tribunal ma ita kotun bata ba shi ma kujerar ba, nasarar ba.
Na'am. Abba gida gida. Nasara ba. Na'am.
Ya ga cewa dai Tunda ana cewa ita kotu ita ce abin nan da Bature ke cewa last hope for the common man. Ya tashi ya tafi ita appeal court. Ko ita kuma da kotun ɗaukar ƙara ta tashi za ta yanke hukunci, sai ta ƙara yanke wani hukunci daban akan abin da ita kotun ma ɗaukaka ƙara ta yi, wanda ake cewa ma an sami irin wani abin da ake kira contradiction, domin a gaba ɗaya ta riga da ta gama tana ta jawabi cewa Abban ya ci zaɓe, sai kuma a ɗara ɗaya ta ce bai ci ba, kuma ta duba wani abu.
Ɗaukaka ƙara
Sai kuma ita kuma kotun, babbar kotun Najeriya, wato kotun koli, Supreme Court, da ta zo, sai idan ka duba da shari'a za ka samu kaga ta yi duka, ta kalli duka hukuncen da aka yi kamar yadda ka faɗa, ta ajiye su, kuma ta yi kira da ƙananan alƙalai da suke irin waɗannan kotun da su ji tsoron Allah kuma su riƙa yin abin da hukunci yanda ya dace. Idan ka zo ka duba nan jihar Plateau, abin da ya ƙara faruwa kenan. A tribunal, mai girma gwamnan jihar Plateau, wato Barista Caleb Manasseh Mutfwang, shi ma an bashi, tribunal ta bashi wannan kujerar, inda aka ta ɗarɗarɗarɗarɗar ta yaya, saboda gwamna a duka 'yan majalisun shi na jiha da suke jam'iyyar PDP da aka kai su ƙara kotun ɗaukaka ƙara, ita kotun appeal, wanda a nan dama ita su shari'a su take ƙarewa, za ka samu cewa a duka ta ƙwaya ta karɓi waɗannan kujerun, ta ba wa waɗanda suka zo na biyu, ko kuma mu ce jam'iyyar da take biye da su.
An kakkaɓe mafi yawancinsu.
Bayan nan to sai ake ganin cewa ai shi ma, domin idan za ka samu ita babbar jam'iyyar adawa a jihar, wato jam'iyyar APC, za ka samu a lokacin ta yi ƙoƙari ta ce tana ganin ita ai kamar ma an yanka kawai sauraci, sai kuma ga yanda shari'a ya kasance.
Yanka ta
Abu ne da ya kamata a jinjina. To wani darasi ya kamata mu koya?
To alhamdulillah, gaskiya akwai darussuka da yawa a cikin wannan shari'ar da ta wakana. Ya kamata darasi na ɗaya, mu tabbata kar ka cire hope a komai na rayuwa.
Wato ka ci gaba da abin nan da ake cewa sato sata satoka sasaki ko yaya.
Yau yanda dai kar ka in yau ka faɗi a nan, kar ka ce ka haƙura. Ka ci gaba da neman abu. In dai ka san naka ne, zaka same shi. Idan kuma kana ba ko ba abu ne kana da burin shi, ka ci gaba da bibiya, zaka yi nasara. To misali akan case ɗin Kano, ai mai girma Gwamna Abba Kabir Yusuf, Abba Gida Gida, kamar yadda ka faɗa, ai ya faɗi a tribunal, a ƙaramin kotu na kotu na ƙara, a kotun sauraron cases na zaɓe, ya faɗi a gurin.
sauraron
Amma me yi?
Ya ƙara, a bai ka haƙura.
Ya haƙura? Da ya bari wannan time da aka bashi ya elapsed, ya elapsing, to definitely dole kaga ya haƙura ya tafi. Amma kuma sai ya ce ya ɗaga ya tafi kotun ɗaukar ƙara ta appeal. Daga nan aka yi aka kada shi. To yake duka dai yana tunanin mandate ɗin shi nan zai dawo, sai bai cire hope ba. Saboda ko mun magudin da a yi a ƙasan nan, ko mun magudin da aka zargi alƙalai da shi, to gaskiya a dai shari'a, ƙananan shari'o'i zuwa daga gwamna zuwa ƙasa, ba abin da ka iya yi akan case ɗin da ya je gaban Apex Court, babban kotun kolin ƙasar nan kenan. Saboda ba sa wasa da dokokinsu, saboda sun san wannan ita ce image ɗin doka.
Yawwa. Abin da ka faɗa sai na tuna lokacin da ake ta irin wannan sa soka sa tashi ɗin tsakanin gwamnan Abba Gida Gida da abokin hamayyan shi Gawuna, za ka samu a kodayaushe idan yana hira da 'yan jaridu yakan ce mu mun yi imani da cewa kotu za ta yi mana adalci, domin kotu ce mai adalci. Sai akan maganan shi hukunce hukuncen kotu na, akwai abin da ya ja hankali na. Za ka samu bayan an gama yanke hukuncin gaba ɗaya jiya, su kuma waɗanda suka kai ƙaran za ka samu duk sun zubar da makamansu.
Dan dole ne, ba sarai ba ne.
Ko?
So in baka zuba ba ya ka yi?
To amma ai
An ce a Hausawa sun ce kotun Allah isa ko?
An ce kotun Allah isa, amma abin da ya burge ni shine ai sun fito sun taya su murna. Kamar shi Nasiru Gawuna, na ga ya fito ya taya shi murna, kuma ya ce yana mishi fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji ya yi riko da hannun shi. Su dama abin da suka roƙa alkhairi ne, amma dama ka san akwai abin da za ka yi ta ƙoƙari kaga cewa kana nema, ai kamar yadda ka faɗa ne, ka ce mutum kar ya me kar ya gaza har sai inda ƙarfin shi ya ƙare.
Kana neman shi. Haka ne. Kada ya cire Yawa, kada ya gaza.
Su ma ai suna ta yi. To kaga da aka zo aka ce to kai ba kai ba ne, sai suka yi haƙuri suka ce to a Shi Allah Ubangiji ya taya shi riƙo. Haka a nan jihar Plateau za ka samu sanata, tsohon gwamnan jihar Plateau, shi ma ya taya a yi gwamnan murna da sauran wasu 'yan jam'iyyun adawa.
Kwarai ƙwarai. Har na ga ɗan takarar ma na APC shi ma ya fito ya taya gwamna murna.
To ka gani, to wannan kaman ci gaba ne a demokradiyyar mu a Najeriya. Sai dai kawai muna ƙara kira gare su, ba wai kawai abin ya kasance a baki ba, kamar yadda shi shugaban ƙasa lokacin bayan an gama yanke shari'ar shi an ce ya ci, ya yi wani kira, ya ce ga abokanan hamayyan shi da su zo a kafa gwamnati, wato National Unity Government da za ta tafi a ƙasar nan.
Sure.
To mu babban abin da muke so kenan.
An yi haka. Tabbas.
To sai mu duba abin da ya ƙara faruwa, ban san ko za a ƙara wani abu ba akan hukuncin.
A magana a kan wannan ke magana da kai na judgment na jiya. Ka ce su sun taya su murna. Yannan ya zama dole ne in murnar nan ta gaske ce.
Eh.
Tun daga wanda aka kada su din. An kada su, an kada su a akwai wanda aka kada su a tribunal.
Eh.
Me yasa ba su taya murna ba sai da suka je har ƙarshe, sai da suka je filin daga na ƙarshe?
To ai
Kama a jawabin shi na taya murna da tsohon ɗan takarar APC na gwamna na jihar Filato, shi Dr.
eh.
Nentawe, ya sau ya tura ma gwamna Caleb, ya nuna cewa sun zo wajen madakata yadda ba wani alama kenan, kaga da akwai wata kotu da ta ba da dama da a tafi.
Okay, wato Da za su tafi. To a hakan dai duk da dai ba duk da dai amma dai abu ne da ya kamata, tun da dai a yanzu sun riga da sun yi murnan, abu ne da ya kamata a yaba musu, domin za ka samu wasu ba ma su yi murnan ba, kawai mutum zai ce shi kenan, sai kuma a je ana ta bita da ƙulli, wanda kuma gwamnati a zo a lalata gwamnati.
A mun yaba musu, abin yabawa ne. Tabbas. Na a zuwa lalata gwamnati.
Kuma yau idan dukkan waɗannan jihohin da aka yi wannan shari'o'in, yau idan aka samu tattalin arziki da ci gaba da kwanciyar hankali a ƙasar, a jihohin 'yan ƙasar su, 'yan jihohin su za su ci moriyan abubuwan.
Sosai sosai sosai. Aka samu aka sa haka ma kuma 'yan jihar ne za su ci wahala wanda ba ma fata.
Sannan daga ƙarshe kuma muna su jinjina wa su alƙalan kuma da kuma kiran da su alƙalan suka yi wa ƙananan alƙalai da cewa su ji tsoron Allah, su ci gaba da kare martabar ita shari'a. Kuma zancen gaskiya, ita shari'a ita ce abin da duk talaka yake ganin cewa idan ya je nan gurin shi za a yi mishi adalci.
Waccan to gaskiya ne.
To sai akwai abin da ya ƙara jan hankali da kuma ya tada hayaƙi ma a ko in ce ta tada jijiyoyin wuya a Najeriya da kuma yaba ya hazo yauwa, ya tada hazo, ina ta neman wannan kalmar na cire, da ita ministan jin ƙai da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi, wanda an zarge ta da karkatar da wasu kuɗaɗe kimanin kusan naira miliyan 500 da wasu abubuwa zuwa asusu, wato na mallakin wani mutum, maimakon yadda ake aikin gwamnati banki ne ko kuma asusu ne na gwamnati ba na mutum ba ne.
Ya tara zuwa ƙasa kenan da na'am. Na'am.
Sai aka zarge ta da wannan, wanda an jinjina wa shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na ƙoƙari da ya ga cewa ya yi wannan abin a lokacin da ya dace, ba tare kawai da ya toshe kunnen shi ba. To ban san ko ya ka ga al'amarin ba.
A maganar gaskiya, a inda ka ganni nan, kai da ka sani da ina mutum ne mai son bin doka da oda.
Na'am.
Ina so in ga abu an yi shi a lokacin da ya kamata. A dole na dole duk wani ɗan ƙasa na gari mai kishin ƙasa, mai yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar nan, mai son ganin ƙasar nan ta ci gaba, dole ya jinjina ma mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan mataki da ya ɗauka na dakatar da ita wannan minista ta rage raɗaɗi ko jin ƙai da rage raɗaɗi.
Na'am. Jin ƙai da raɗa eh.
To gaskiya abin yabawa ne, saboda ai kamar kalmar da aka faɗa, jin ƙai da rage raɗaɗi, to ba ta da shi kenan. A wannan kalmar kenan, inda haka ne zargin da ake mata ya tabbata, ai ba ta da shi kenan.
Zahiri.
Ita da ya kamata an ba ta wannan mukamin saboda 'yan ƙasa marasa ƙarfi su mora, amma kuma sai a yi amfani da ita kuma a wawure wasu kuɗaɗe na ƙasa. To maganar gaskiya, inda da a dinga ɗaukan irin matakan nan, to da yawa da a rage kuraye da yawa a ƙasar nan.
Na'am. Tabbas abu ne da ni ma da ya kamata a jajanta mishi, kuma masu sharhi ma sun ce kaga idan ka duba irin gwamnatocin baya da suka wuce, in irin waɗannan wato sakainar kashin da aka riƙa yi da irin waɗannan al'amuran ne, za a zo a ce ga wane ya yi kaza, sai a ce ina shaida, ko kuma ko da an kawo hujjar, idan dai ba wai waɗanda 'yan ba na iya a cikin fada su suka kawo wannan ƙorafin ba, za ka samu cewa ba za a ɗauki mataki ba.
Na'am.
So mu haɗa wannan rahoton da rahoton da ita hukumar da wato bincike da Yaƙi da almundahana da dukiyar a ƙasa ta yi, wato EFCC, na karɓa ita fasfo ɗin ita Edo da wato Betta Edu da kuma Halima Muhammad da kuma Sadiya Umar Farouq akan zarginsu da su ma sata ko kuma wawura dukiyar al'umma.
Haka.
Idan ka san ita Sadiya Umar Faruk ita ce shugabar tsohuwar ministar jin kai ta wannan ministry ɗin, wannan ma'aikatar.
A lokacin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
lokacin shugaban kasa Muhammadu Buhari, wanda tun a lokacin an ta yi zargin cewa matan nan tana abin da bai dace ba a ofishinta, domin babban zargin ma da aka riƙa yi shine akwai lokacin da aka sami iftila'in wato corona a ƙasar nan, ka samu za ka samu duk makarantu an kulle, gidaje an kukkulle, gidaje cin abinci ba walwala, kowa yana lockdown ne, yana, amma ita a wannan lokacin ta ce ta ciyar da mutane ma, ta ciyar da ɗalibai har gidajensu ta bi su.
Ba walwala, ba yawo. Kowa yana kulle.
So ya kake ganin Ya kake ganin matakin da ita EFCC ta yi na karɓan fasfo ɗinsu?
Ka sani ko 'yar baiwa ce ita. Ta san gidajen kowa. Ah, wallahi ba abin da zamu ce ma EFCC sai godiya da jinjina. Dan matakin farko da ya kamata su ɗauka kenan. Dan dutsiya dole tunda bincike ake ba tabbatar ba. Kafin a tura su kotu da a ba da ya ba da belin ɗinsu, suna da yanci. A ba su belin, a ba da belin ɗinsu su koma. To amma matsalan aka ba da belin ɗin nasu, aka bar su da su iya tashi su bar ƙasar nan. To yanzu ba ta da passport, ta ina da ta fita?
Babu.
Kaga wannan abun ya ba musu ne na farko kenan, matakin farko kenan da aka yi. An kuma wai me yasa iya wannan ministry ne aka samu wannan abubuwan a kwanakin bayan nan? Kuma mu tambaye kanmu, me yasa iya gurin ne, kuma me yasa kuma iya mata ne aka samu wannan kisa a kansu?
To, ka san su mata suna da jin kai, so shi yasa aka ba su wannan ma'aikatar. Amma maganan cewa ko me yasa suka yi kaza ba mu sani ba.
To ka gare mu a kullum muna ƙoƙari mu ga mun neman ma 'yan uwa mata su ma 'yanci sosai a ƙasar nan, a dinga damawa da su a cikin gwamnati da abubuwan yau da kullum. Amma irin wa'innan su suke kashe mana jiki. In kana tunanin da ka ɗauko matarka ko 'yar uwarka ko wata ta shiga gwamnati, sai ga kuma wa'insu 'yan uwanta abin da suke yi. To dama an ce already ma maza a sorry ma a ce an ce maza already su sun wannan sun saba da wannan almundahana ko handamammiya din. To amma a ce mace ke kuma an kawo ki saboda yanzu ake so a shigar da su system din, sun bata abun. To dan Allah ta yaya 'yan uwan ƙasa da su ji da a iya ba 'yan ƙasa daman nan?
Gaskiya abin
Misali yanzu nan yaran da suke tasowa suke karatu, kowa yana so ya shiga cikin gwamnatin nan. To aka hana, an daina ba mata position a gwamnati saboda wannan kaza kaza kaza. To kaga an shiga hakkin 'yan baya.
Tabbas.
To EFCC ta kyauta da ta ƙwace wannan passport ɗin, kuma muna fata za su ci gaba da zurfafa bincike tun daga kan ita tsohon minista Sadiya Umar Farouq da ita wannan Betta Edu da kuma Halima Ahmad ko.
Halima.
To duka nan muna fata EFCC za ta bincika ta yi adalci, an tura su kotu, kotu ta yanke hukunci daidai da abun da suka aikata.
Tabbas, abu dai da ya kamata da kai maganan mata, mata an san su da jin kai kuma su iyaye ne.
Ƙwarai da gaske. Sosai mana.
Amma tabbas a wannan guri matan ba labarin bai zo a yanda ya kamata a ji daga ɓangaren mata ba. Domin za ka samu mace ce kadai za ta iya haƙura da cikinta ta ba wa 'ya'yanta. Ya kamata kuma mace za ka samu mata su ne suke iya aka san su da tattali da kuma rereta abu a gida, domin ko miji in ka ga yana fusata a gida ya kan maganan abin da ya jibanci dukiyar shi, to zaka samu macen ce take mishi almubazzaranci da shi da wannan. Sannan abin da kuma ita EFCC ta yi da kake magana ƙwace fasfo, ai ka san ita farko da aka gayyace ta, ita Hajiya Sadiya Umar Farouq, ai bata je ba, ta ce ba ta da lafiya, ta suka bata uzurin rashin lafiya, sannan kuma ta ƙara rubuta musu akan cewa ba za ta ƙara mata lokaci tana kan jinya, suka ce mata a'a. Wanda a lokacin sai da ta yi kusan awa 12, domin tun daga ƙarfe 11 ta isa shi ofishin jami'an EFCC, sai kusan 11 na dare ta bar wannan ofishin. Kuma karɓan fasfo ɗin nasu, domin abu ne da mun riga da mun san shi a Najeriya. Yau zaka ji ana zargin mutum, in dai fasfo ɗin shi yana nan a cikin jakar shi, sai gobe ya ce maka ba shi da lafiya. Wanda ya kamata dama ma ce duk wanda ake zargin shi ya kasance ya yi jinyar shi ma a gida. To mu haɗa shi da wannan rahoton duk a wannan satin ne, saboda a gwamnatin tarayya, inda shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ba da umarni cewa a zurfafa Bincike a waɗannan ma'aikatan da kuma agencies ɗin da suke tattare da ma'aikatar, wanda kuma a take a gurin ya dakatar da wasu shirye-shiryen da ita gwamnati take yi na dogaro da kai, kamar irin su N-Power, wato conditional cash transfer, da kuma trader money, wanda yanzu an dakatar da su a sati 6 kafin a ga abin da bincike zai fito da shi. To ya kake ganin wannan mataki da shi shugaban ya ɗauka?
A wallahi dai a cikin ɗan satikan nan ba abin da zamu ce ma mai girma shugaban ƙasa Tinubu sai addu'a da fata alkhairi. Dan yana ba da abin da ake buƙata a ƙasar nan.
O dama abin da ake da buƙata kenan.
Abin da ake da buƙata, me ya kashe mana ƙasar nan ne? Duk wani abu da aka samu na gurɓacewa, cin hanci da rashawa ne. To da zaran an bar wani ya fara numfashi da cin hanci da rashawa, to fa gwamnatin shi za ta lalace. To gwanda da ya ɗauki wannan matake-mataken tun farko farkonta. Akwai wani karin magana ake cewa tun ƙarfe tun da zafin shi ake buga shi.
Ake diga shi, tabbas.
To kaga maganar nan hakan take. In ya bar su suka ci gaba da tafiya a haka, kuma aka yi kawai kawai ya kalle su da ido da a bincika. Amma kaga da ya fara ɗaukar action a kansu, kowa zai shiga taitayin shi. Ka duba, mu dan ɗauko topic ɗin bayan nan, mu ɗan yi magana kaɗan akan shi na kan zaɓar shari'o'in nan da aka yi. Me ya tasiri akan shari'o'in nan duka? Cin hanci da rashawa. Akwai alƙalan da An zarge da yawa, kuma akwai wanda ma ya fito a fili an gani.
An yi zargin haka.
Sai a cire zunzurutun kuɗi a ba alƙali, wanda alƙalin na shine hope ɗin talaka, amma kuma a bashi kuɗi. Kaga an gurɓata shi, an gurɓata tunanin shi, ya zalunci dokan ƙasa, ya zalunci kanshi. To kaga irin wa'annan su suke gurɓata mana generation da za su taso nan gaba. To amma abin da Tinubu ya ɗauka na dakatar wannan zai rage, ko ba a rage, ko bai rage cin hanci, ko ba a daina cin hanci da rashawa a ƙasar nan ba, zai rage. Saboda in kana minista, ka san an baka wani aiki, kai baka yi ba, ka wawura kuɗin. Kaga misali daga kan Betta Edu, an dakatar da ita. To menene nan gaba? Me zai zo ma? To da ka fara da tunanin da zaka nemo wannan kuɗin ka dawo, saboda kar ta tashi maka. Saboda in ta tashi akwai matsala.
Tabbas.
So kuma kaga dakatar wannan da yi na N-Power da wannan, wallahi na yaba mishi. Saboda da zarar an ci gaba da yi haka, bai tsaya an zura bai bincike ba, kuɗaɗen nan da ake tunani an wawure din an tura wani account din, za a canja lissafi a ce ai kaza da kaza da a yi da shi. To kaga yanzu babu maganan wani conditional cash transfer, babu wani N-Power, babu wani trader money. To kaga an tsayar da wani duk wani abu da za a ce kuɗi ya fita daga wannan ministry din ta cewa da sunan talakawa, sai dai a ce da sunan aikin ministry. To kaga wannan kuɗin zai a nan tsayuwan da aka yi zai ba EFCC daman bincike da sauran hukumomin ƙasar nan daman bincike, su yi binciken su cikin nutsuwa. A sai kuma roƙon da dan mushi da sauran hukumomin su yi tsoron Allah, kar a kawo san rai, kar a kawo sanayya a ciki. Kasa abin da yake damu mu kenan yanzu, dan bincike ka na san ka daga ma kafa. To kuma kaga wannan daga kafa da ne saboda ka san kana da wani wanda zai daga ma kafa nan gaba gaba ma za ka ƙara wannan laifin.
To ai yan Najeriya akwai abin da ake cewa wai idan na san ka kamun wata alfarma, ba za a kira ta cin hanci da rashawa.
A ina, cin hanci fa cin hanci da rashawa ne. Ko addinancin mu, duka addinin mu nan sun yarda da wannan magana, cin hanci da rashawa ba a canja mai suna. Idan na baka abu, na maka abu saboda wani abu na ka bani wani abu na ka bani wani abu, ko kuma ka rufa min asiri akan wani abu a ƙasar na, cin hanci ne.
Tabbas.
Muna gurɓata ƙasar. So kuma ban san wannan sanadiyyar abun da na yin ba me zai haifar min ba, me zai haifar ma ƙasa ma. Kana misali kana ɗan sanda yanzu, ga mai laifi an kawo maka, sai ka san shi, ka ce a dole in wanke ka, ya yi sata ko kuma an ce ya kashe wani, ka bar shi. To yanzu ya tafi, gobe kuma fa wani zai kashe, wataƙila ma daga gaba gaba sai ya biyo ta kanka, kai da ka ɗaga mai kafa.
Akwai wata addu'a da wani malami na yake yi. Wani lokacin muna makaranta, muna za mu yi jarabawa. A kan maganan da cin hanci da rashawa ne. Kaga in aka yi maganan cin hanci da rashawa ta shiga ko ina.
Ba inda bata shiga ba ƙasar.
Sai yake cewa yau shi yana roƙon, ya ce idan suka je Senate meeting, akwai wata addu'a da yake, in aka ce yayi addu'a, yake cewa ya Allah, duk malamin da ya ɗaga wa wani ɗalibi ƙafa ta ya yi satar ansa kuma ya wucar da ɗalibin nan, idan likita ne, Allah ya sa shi zai mishi tiyata a ƙwaƙwalwar shi.
Allah ya sa ana ansa da ƙarfi ko a ce amin.
Ya ce idan kuma injiniya ne, Allah ya sa shi zai gina gadar da za ta kai shi garinsu.
Yawwa.
Idan kuma injiniyan gida ne, ana sha shi zai gina mishi gidan shi. So mu dawo maganan a waɗannan dakatar da waɗannan shirye-shiryen da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yayi na dogaro da kai, musamman N-Power. Wannan shirin an daɗe ana yin zargi a kan shi, saboda idan ka duba za ka samu matasa ne 'yan makaranta ko kuma da suka gama makaranta Babu aikin yi, aka ɗauko su aka ce su zo su ɗauki waɗannan, su zo su yi wannan aikin wucin gadin.
Babu aikin yi.
Amma za ka samu wani ya ci zai ce maka ya kai wata 10 bai ga albashi ba.
Haka ne.
Wani ya kai shekara bai ga albashi ba, wanda akwai lokacin da aka yi wani bincike aka ce duk waɗannan kuɗaɗen ma an jibge su ne a wasu bankuna.
Sosai. Wannan tabbas haka ne.
Ana ta juya su, ana ta juya su, waɗanda kaga kenan ba tausayi ma a al'amarin.
Babu, babu, Kuma an kawo shirye-shirye ne saboda a samu rangwanci wajen tsadar rayuwa da raɗaɗi.
Da kuma dogaro da kai.
Amma abin takaici kuma ta wannan hanya ake ƙara azabtar da bayin Allah.
Tabbas.
Kamar last week, a week before last week, sati 2 nan da ya wuce, farkon shi, ƙarshen shi kai, akwai wani wannan dina da na wani ko a friend ne ko kuma haka dai haka da yake can gurin yake yana wannan Ministry of Humanitarian Affairs da kuma yana ƙarƙashin ma office ɗin N-Power ɗin ne. Yake faɗa mun za su tura kuɗaɗe ma wa'incan N-Power beneficiaries. So therefore in akwai wani wanda na sani ba a biya su ba,
Wato
in tura da Allah da information sun su, in ce su tura da ɗan details sun su sai a wannan. Kuma Allah cikin ikon Allah, to ai kaga wannan dai ba ci hanci ne ba ko ban ba da kwana ba, cikin ikon Allah ku nace to ai ba na rasa ba ko aka samu kuma da faɗa mu da bashi sunan da nayin nan da ya fara tura musu kuɗin na bai kai awa 2 ba ina ga.
To kaga kenan cewa kuɗin dama suna nan.
Kaga kenan an san information, an sani dama kuɗi yana ajiye, kawai ana so ne inda ba a so ba da bincike bai bi ta kai ba. Da fa wannan kuɗin ya Dan kasan duk tunaninsu gwamnatin nan da ta zo ba za ta bibiya ba, shi yasa wacce tsohon ministan ta handama kuɗaɗen ake zargin ta da handama kuɗaɗen.
Za a ci gaba da juya su ko
In ta tabbata hakan ne, to ina tunanin wannan dalilin ne yasa ta handama kuɗaɗen. Saboda ta yi tunani an canja gwamnati, za ta zo sabon gwamnati, za ta zo da sabon tsarin ta kamar inda wancan gwamnatin baya ta mai girman shugaban kasa Buhari ya yi ta yi ta zo da tata, saboda shi ka N-Power. Duk kowane gwamnati na zuwa da irin nata
Tsarurruka.
Tsarin riƙe dogaro da kai ne, sorry. So kaga shi yasa suka yi wannan abun nake tunani in ma sai an tabbatar sun yin kenan, amma kuma ba su yin ba dai, tsarin nan ya kamata a ce gwamnati ta mai da ido sosai akan shi.
To bari mu yi haɗa waɗannan sai mu zo mu yi mu musu summary. Akwai a wannan makon shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi wani abu da tuntuni 'yan Najeriya suke yawan kira, har ku masu sharhi, akan cewa a rage yawan cost of governance, wato yanayin yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗenta. A rage yanayin yadda gwamnati ke kashe kuɗaɗenta. An yi ta wannan kiran, an yi ta wannan kiran.
An yi.
Kwatsam sai aka ji shugaban ƙasa ya ce daga ranar ya rage yawan wato masu tafiye-tafiye da kusan ma kaso 60 'yan rakiya idan zai yi tafiya a cikin gida.
An yi haka.
Wanda shugaban ƙasa ma ana zargi, ana faɗan ma ba zai wuce mutane 20 ba, first lady 15, mataimaki 15, minista ma biyu, wani ma uku aka ce za su yi tafiya. Kuma duk wanda ya ga ba zai iya ba ya ajiye aikin shi. To wannan kana ganin zai haɓaka tattalin arzikin Najeriya ne ko kuma wato wadaƙa da ake yi da dukiyan talaka zai ragu?
To gaskiya wannan kamar ina ga kowane mai kallon mu zai fahimci maganar nan. Saboda me yasa na ce haka? Ai in dai da a ce yanzu mutum biyar da su yi tafiya da kuma mutum 10, kuɗin da aka ce ɗaya ne mana? Ba ɗaya ba ne.
A, ba ɗaya.
To kaga a nan Tinubu da mai girma shugaban kasa Tinubu da ya wannan tunani, ya yi tunani mai kyau dan ya sauƙaƙa kuma kuɗaɗen nan da ake wadaƙa da su wajen tafiye-tafiyen da a sa su ta wata sigar, amma 'yan ƙasa aiki da shi su gani a ƙasa. Amma in an bar shi kuma kuɗin da su ci gaba da tafiya ne. Misali yanzu ana cewa ana misali a ce naira ana duk tafiya mutum ɗaya na cin 10,000 misali. To ya zabta da 60% na masu tafiya. A cikin mutane 100, mutum 40 za su dinga tafiya, 60 su ringa zama, shikenan. To kaga wannan ne a ce kowanne dubu, kowanne naira ɗari ɗari, a kowanne naira 1,000, kaga akwai 60,000.
Akwai 60,000.
An reserving ta. To me za ta ra'ayi da ita? Kaga ƴan ƙasa da su more ta. So gaskiya wannan abun a yaba ne, saboda in ban manta ba a August last shekaran da ya wuce, wannan abun ni mu a gurin ma'aikatan mu ne kwata-kwata abun da dami a wani ƙasa ne bare wuce na Afirka ne, ba ta da nisa, bare wuce mu shida ba.
Amma ina ga gwamnati ta yi budgeting kuɗi, an fita, ina ga wajen mutum 10. So a 10 nan da suka fita kuma, kar ka ɗauka abincin mu kullum da yana wuyan gwamnati ne. Har tsawon kwanakin nan da muka yi damu da yana wuyan gwamnati ne. To kaga mutum kwata-kwata ba mu wuce 6 ba, mutum 5 zuwa 6 da su yi amfani a gurin. To kaga da tun da ana wannan abun, to da an san wani abu da aka tara 'yan ƙasa suka da aka tara ma 'yan ƙasa su amfana da shi. Amma ba iya a ce yau shugaba ya tashi ya tafi, yau ya tafi ƙasan can ya ɗiba mutane 500 sun tafi, gobe kaza, misali kenan nake, duk da baya kai wannan yawan. To yanzu ya zo ya yi reserve, idan Allah ba abun ai ba mai ba ne.
Abun a yaba ne. Kuma idan ka lura a wannan, ni na kasan lokacin da aka yi wannan taron wato canjin yanayi a ƙasar Dubai, an ta ɗaga jijiyan wuya, musamman kuma masu sharhi, akan cewa ai 'yan Najeriya duk ma duk taron ba wanda kai 'yan Najeriya yawa. Kwatsam sai aka ga cewa wannan ya tafi. Ya kake ganin ita wannan gwamnatin da ita tsohuwar gwamnati a yanayin waɗannan policies ɗin?
To, gaskiya a bayyana a fili mutane za su ce wanda suka san su ce ina tare da wancan gwamnatin baya. To ni dai ba dan siyasa ba ne a yanzu kan ba ruwana da wannan magana, ina tare da gwamnatin can.
Ba siyasa muke so mu yi ba, amma za mu tattauna ne akan.
Yawwa. A maganar gaskiya, wannan policy ɗin da gwamnatin nan ta ɗauka ta yi abu mai kyau, ta ɗauke abubuwa masu tsari na wannan abun, don a nan kurun dan iya cewa ta fi gwamnatin baya.
To a zancen gaskiya, yanayin yanda a 'yan Najeriya ma suna yabawa da yanayin yanda aka riƙe, yanda shi shugaban ƙasan yake ɗaukan mataki nan take ba tare da an jira kuma ba sani ba sabo.
Nan take. Na'am.
Mai kallo, bari mu ɗan tafi hutun takaitaccen lokaci mu sha ruwa. Idan mun dawo za mu tafi babban maudu'in namu da za mu tattauna. Kar ka manta, shirin Najeriya a ƙarshen mako ne yake zuwa maka. Muna dawowa.
Unity. Unity TV.
Madalla da aikin Unity tashar al'umma.
Ya wanda ya shiryo duniya,
Unity tashar al'umma.
ya ce mu tsaya kan gaskiya.
Unity tashar al'umma.
Sunan mu fa 'yan Najeriya.
Unity tashar al'umma.
Domin warware zare da abawa, haɗa da samun ingantaccen sharhi daga masana game da batutuwan da suka shafi al'ummar Najeriya kai tsaye ta ɓangarori mabambanta da suka haɗa da mulki,
Wani tsari ya tanadar da mutum zai zama shugaban ƙasa?
jagorancin shugabanni,
In ba son zuciya ba, ka yi doka na cewa kai a matsayinka na gwamna, bayan ka tattara duk abubuwan da ya kamata a ce ka tattara.
siyasa,
Kuɗin ai a zaɓen shugaban ƙasa shi zai fi ma tasiri, su suke da manyan-manyan kuɗaɗe a hannunsu.
ɓangaren ilimi,
Kowa ma abin ya shafa, ba mutum ɗaya ba.
kiwon lafiya,
Cutan fuka.
tattalin arziki,
Takardan kuɗi 1,000 ka yi kwana 2, kwana 3.
harkar tsaro.
Wani lokaci za a faka motoci, za ka ga har biyu suna nan gefe da gefe hakan nan.
Da ma sauran batutuwa da ke faruwa na yau da kullum. Kasance da tashar Unity TV da ke kan Badarsat a cikin shirin Mahangar Unity a duk ranakun Litinin, Laraba da ma Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Unity TV, murya cikin nazari.
Albishirin kuma soyan kallon tashar Unity TV, musamman yara, iyaye ma ba a bar su a baya ba. Shirin Yara Manyan Gobe ke zuwa muku daga nan tashar Unity TV tare da ni Hauwa Sama'ila Akawu. Shirin Yara Manyan Gobe na kawo muku yara daga makarantu daban-daban. Har ila yau, shirin Yara Manyan Gobe na ilmantarwa, nishaɗantarwa, har da baiwa yara damar fahimtar sanin wasu fannoni na rayuwa.
Yara yara.
Manyan gobe.
Duk a cikin shirin Yara Manyan Gobe. Shirin Yara Manyan Gobe zai ka zuwa muku a duk ranar Asabar misalin ƙarfe 6 na yamma. A maimaita muku a akwatunan talabijin ɗinku duk ranar Lahadi ƙarfe 8 na safe.
Ilimi dole sai makaranta. Na zo gare ku yara, in yara manyan gobe,
Tashar haɗin kan al'umma Unity TV, barkanmu da dawowa da cikin shirin Najeriya a ƙarshen mako. Idan yanzu kake kallon mu, mun kusa ma in ce gama farkon shirin na Najeriya a ƙarshen mako, wanda ina tare da ɗan uwa abokin aiki Ishaq Musa Danja, wanda kuma ni Abdulhafiz Abdullahi Fagoni nake gabatar maka da shirin a kowane mako. To muna tattaunawa yanzu, mu duba wannan al'amari abin da ya jibanci wato tattalin arziki, wanda 'yan Najeriya suna ta kuka, ana ta maganan kowace gwamnati in ta zo za ta yi maganan cewa ai matatar mai, matatar mai, har wancan gwamnatin ta ƙare ne matatar mai ɗin bata faru ba, amma ta yi hoɓɓasa wajen ba da lasisi mai shi a babban attajiri ko Alhaji Aliko Dangote wajen ganin cewa shi matatar mai shi ta fara aiki, wanda a jiya Juma'a wannan matatar mai ɗin ta fara aiki, wanda ma har ana tunanin ajiyan ta iya tace litar mai kusan lita miliyan 60. To ya kake ganin shi wannan al'amari a ƙasar mu Najeriya?
To
Yawwa, kana ganin talaka zai samu sauƙi a abin da ya jibanci transportation?
Muna fatan haka. A gaskiya gwamnatocin baya sun yi iyayensu akan su ga mun samu matatun mai a ƙasar nan, amma kuma abun ya ci tura. Duk da muna da na gwamnati fa, kar mu manta muna da na gwamnati.
Ai dama na gwamnatin ne dama ya kamata su mai da hankali.
Amma kuma an kasa reviving nasu su dawo aiki inda ya kamata. To gaskiya wannan duk da na ɗan kasuwa ne, kuma ka san ɗan kasuwa yana abu ne da riba.
Don riba.
To amma duk da haka dai nake tunani tunda ɗan ƙasan ne, ba dai takura mana kamar yadda za mu takura a waje ba na charges ɗin aiki. Misali, a waje muna kashe miliyan 100 a tace mai, a tace ganga, a tace lita 100 misali. To a Najeriya, tun da ƙasar mu ce, biyar ba yanda da ya caje mu wannan kuɗin. To kaka a ce da caje mu miliyan 70, mun samu sauƙi ko mun samu ba?
An samu.
Litar mai tana 600 da wani abu. To kaga aka samu aka fara tace wannan man, to muna kyautata zato ɗan talaka zai tabbatar da sauƙin rayuwa, zai samu sauƙi ta tafiye-tafiye, zai samu sauƙi wajen siyan, in direba ne zai ko kuma mai amfani da abin hawa, zai samu sauƙi wajen siyan man da zai amfani da shi a abin hawan shi. Kuma muna sa rai kuma da haka zai sa kayan masarufi, kayan bukatun yau da kullum, kayan sutura na menene duk za su ɗan ragu.
To.
Saboda abin da yake ƙara ma yawancin kayan kuɗi tafiya. Ka je ka sai kaya a Kano, za ka kawo shi Jos. Ka siye shi 10,000, za ka kawo shi Jos, ce kafin ya zo Jos ɗin ya ci maka 3,000. Da ka sai da shi a 13,000 ne.
Ina.
Dole ya ka sa riban ka. Amma to sauƙin shi yanzu abun a ƙasan mu ne man nan yake. Kuma a ƙasan mu aka toni man. Kuma a ƙasan mu da a tace mana man.
Na'am.
Ko ba duka man da damu yi amfani da shi a ƙasa ake iya tacewa ba kullum. An ce a ce an iya tace mana kashi 30 ko kashi 50 da damu yi amfani da shi a kullum. To ina tabbatar maka tsadar rayuwa zai ragu mana. Tsadar man fetur nan zai ragu mana. Gidajen mai da suke ƙara kuɗaɗen nan su ma dole za su sauke. Gwamnati a lokacin tana da 'yanci ta centralizing price na man, saboda a ƙasanta ake tacewa, kuma ita ta ba shi wannan ɗan kasuwan dama ya yi ne ya yi matatan man, kuma dole za ta kafa mai wasu sharuɗa da zai bi.
Na'am. To ba zai mu tafi ina ga kai tsaye kan cikin maudu'in da za mu tattauna.
Na'am.
Mai kallo, babban maudu'in da za mu tattauna a yau shine matasa da kuma kafofin sada zumunta. Wannan ƙarni namu na ƙarni 21 ana mishi take da ƙarni wato na information ko kuma ICT, ICTH wato Information and Communication Technology. A taƙaice a Hausance ƙarni ne da ake samu na fasaha da kuma ƙirƙira da kuma samun bayanai. So matasa a kuma wannan ƙarni mun samu al'amura ko kuma ci gaba da kuma samun bayanai fiye da wanda ya yi rayuwa shekara 500 baya. Labarai ko kuma bayanai da za ka samu a shekara 5, wanda ya shekara 60 70 baya, wato shekaru 500 baya, bai samu waɗannan bayanan da kai kake amfani da su ba.
Tabbas.
Akwai kafofin sada zumunta da yawa wanda kuma mafi yawa waɗanda suke amfani da waɗannan kafofi matasa ne. So amma ya matasa suke amfani da waɗannan kafafun sada zumunta? Wasu irin riba suke ci a tattare da waɗannan kafofi? Malam Ishaq, kai matashi ne.
Na'am.
Kuma ni ma matashi ne ko? To matasa
Kai ka fara zama dattijo a yanzu ai.
To bari in gyara hulata.
Tunda ka sha miya. Shekara 58 ai ba wasa ba ne.
Ni da matashi ne, kuma kwata-kwata ko shekara 25 ban kai ba. So a matasa ai ya kamata matashi ya yi amfani da kafar sada zumunta?
Alhamdulillah, masu sauraron mu da wannan topic da wannan maudu'i da ka kawo mana, mai gabatarwa. Wato wannan maudu'in ina ga kaman ka shiga zuciya na ne ka cire shi. Saboda maudu'i ne da ya kamata a tattauna shi, mutane 'yan ƙasa, musamman 'yan uwana matasa, mu fahimce shi.
Na'am.
Ni ina social media sosai. For example, ina da account na Facebook da MetaMask kenan ko? Kuma ina da account na Twitter, X kenan a yanzu. Kuma do WhatsApp, kuma in kana da smartphone, kana da phone number da ka yi wannan abun ka is okay. Kuma da su TikTok, duka wayannan a social media handles. To maganan gaskiya, matasa su ne kaso masu tsoka a cikin gurin. Kamar ranar ina duba percentage na followers ina kamar a Facebook, na samu wajen 80 something percent youth ne.
So ai ita kafar sada zumunta ma gaba ɗaya, idan ka ɗauki ita kamar Facebook da kake magana, tana da active users wanda sun haura miliyan 4.
Na'am.
So kuma yawanci a cikin miliyan 4 nan yawanci matasa ne.
Sosai sosai.
To ya ya kamata su yi amfani da ita kafar?
To gaskiya na farko ya kamata su yi amfani da ita ta hanyoyi da dama. Na ɗaya, su yi ta da ilimi. Farko kenan. Duk wani abu da za ka yi shi ba ilimi a kai, babu yanda za ka yi shi bisa tsari. Menene ilimin da nake so mutum ya fara, matasa su sani akan social media? Su sani social media ɗin kamar gidan rediyo ne a yanzu, misali yanzu. Ko kuma mu ce kamar newspaper ne da ka yi rubutun ka je. Akwai wasu dokoki da rubu, akwai wasu kalmomi da baka isa ka sa a jarida ba. Saboda ka san kalmomin ba su dace ka yi amfani da su ba. Haka ba za ka shigo gidan rediyo ba ka faɗi wa'insu kalmomi.
Na'am.
Saboda ka san ba su kamata ba, in kai ma hakan da ka hukuntu. To amma sai ka ga ana amfani da su a social media. Me yasa? Ko ana tunanin gurin ba hukunci ne ko menene? To kaga a nan gurin matashi, dan uwana matashi mai irin wannan abu ya bai karanci media ba, ba shi da ilimin amfani da media. Ta hanyar media ba ana yin zama himi ana amfani da social media wajen ci habaici ba ne ko kuma wajen zage-zage kayan abin bi kan ma a'a. Ana amfani da social media ne wajen bunƙasa tattalin arzikinka, saita rayuwar jama'a, gyara tarbiyya, duk da ana gurɓacewa. Komai da aka ce yana da amfani da illa yana rashin amfanin shi, da kuma haɓaka tattalin arziki duk ta wannan gurin da aka yi amfani inda kana da ilimi da shi. Haɓaka tattalin arziki. Ina misali, ni ɗan kasuwa, ko kuma kana kasuwanci, za ka yi advertising abunka a social media da a siya.
Tallata shi.
Kamar wani mai gidana na ganna yana amfani, yana posting a Facebook, yana sayar da abubuwa kuma yana sharing. Kaga wannan yana samu, yana amfani da shi da wannan Facebook ɗin, yana amfani da shi wajen ta hanya mai ilimi, yana kuma amfanuwa.
To a dalilin da ya sa na kawo wannan maudu'i shine za ka samu mun yi bankwana da shekarar 2023 wanda ita aka mata take da shekarar kakar muna fata, wato shekara ce da aka yawa da aka yi amfani da aka yi siyasa a ciki, wanda za kuma yanzu ina ga dai lokacin ma siyasa ya wuce. So amma za ka samu a waɗannan kafofin sada zumunta wani yau idan da za ka ce je ya koma ya ɗauko irin rubuce-rubucen da ya kamar yadda ka yi magana, akwai kalmomi da bai kamata a ce ka amfani da su ba a irin gidajen jarida ko kuma gidan rediyo ko gidan talabijin, wanda yau idan za ka zo ka nuna mishi wannan abin da ya amfani da waɗannan kalmomin da ya amfani da su, zai iya sa kanshi a cikin, ko kuma zai iya sa hannu ya rufe fuskar shi domin jin kunya.
Sosai da sosai sosai.
So matasa suna amfani da waɗannan kafofin wajen cin zarafi. Me amfanin shi?
Na'am. To gaskiya har ga Allah rashin wayewa ne, rashin ilimi na faɗa maka. Inda muna amfani muna sanin kafin ma ka buɗe Facebook ko kafin ka buɗe X, ka tabbata meye shi, me ya kawo ka gurin, menene dalilin da aka buɗe shi, me yasa aka ƙirƙira gurin.
To akwai terms and condition amma mutane ba sa karantawa.
To ina suke da time ɗin karanta wa'insu? Kawai dai an ce kawai a Eh, wannan abokina na Facebook, yana da Facebook account ma, a ya kamata in buɗe shi kenan. A'a, kaza kaza kaza. Kawai to dama ina jin haushin ka. Ko kuma wani yana jin haushin ka dama, ko wani yana jin haushina, bayan da zai fanshi sai ta wannan hanya kawai sai ga ya je ta anti maganganu shi, kuma yana tunanin ya yi shi daidai ne. Sai nan gaban, kamar misali da ka faɗa, inda za a dawo ma da mutum abin shi na wata na rubuce-rubucen da aka yi social media na shekara 2 baya, idan ka in ka haɗa hanya sai daga ganka yana sun da kai.
Ka zama surukin shi.
Eh, saboda abin da aka yi bai kyautu ba.
To ya kamata a ce shi matashi ya ɗauki kafar shi ta social media, domin ni abin da ɗauki social media ko fasfo ɗina ne.
Sosai.
Fasfo ɗina ne na tafiya.
Tabbas. Tabbas haka ne.
Kamar yadda in zan tafi ƙasar waje, baka isa ka ɗauki fasfo na ka tafi da shi ƙasar waje ba. Ni zan je a mun signing in ɗauka in fita da shi ƙasar waje. To na ɗauki social media ɗita fasfo ne. Bai kamata a ce kana ganin ya kamata a ce matashi ya ba da wannan fasfo ɗin shi domin ya ci mutuncin wani, ya gina wani, shi ya kashe kanshi?
Ah, to gaskiya bai kamata ba. Bari in ba yan uwana matasa misali. Yanzu kana tafiya ne a hanya, sai a ganka a ce kai jahili, mutum zai juyo kuwa? Ana jahili jahili, ba zai juyo ba.
Tabbas.
Amma ana tafiya ana malam, shi ya san ba malam ba ne, amma ba zai juya. To kaga menene? Yana so a kira shi da kalma mai kyau.
Mai kyau.
To dole in kana so a kira ka da kalma mai kyau, dole ka kira sai ka yi mu'amala mai kyau, sai ka yi abu mai kyau. To har ga Allah, matashi da ya ɗauki social media a gurin cin zarafi, habaici, zage-zage, yana ɓata ma fuskan shi ne. Rayuwar nan tana da tsayi, ba mu san yaushe za mu tafi ba. Mun zo rayuwa, mun zo muna da duniya dai, amma baka san menene zai je dawo ba. Kuma duk wani abu da ka rubuta fa is documented, is recorded.
Ba a kuma goge shi.
Baya goguwa.
Baya goguwa.
Ko ka goge, kai ne ka goge a nan, daga ka goge, amma su can masu abin suna nan da shi. Yana na aje ko shekara 100 ne, yana na aje. To ya za ka yi ka goge wannan abin? So da ya faru, duk da ana kuskure, amma ka zo aka ce ka ji kuskuren ka ka gyara, so ya kai tuna, ya kai godiya, ka roki Allah, Allah kar ya kawo abin da zai fito da wancan mummunan abu.
To ka yi maganan cewa ba a gogewa, kuma cin mutunci, kuma kowa yana son ya kasance cewa yau ana ta'allaka shi da abu mai kyau.
Mai kyau sosai.
So amma to wata shawara zaka ni akwai, bari in baka wani misali kafin mu zo kan shawara. Kaga kafar sadar zumunta ta that a kafa ce da za ta haɗa ka da mutanen kirki kamar yadda ka faɗa, kuma za ta haɗa ka da irin mutanen banza idan ka ɗauki layi. Kamar hanya ce, hanya ce mai guda biyu, ka bi wanda kake so. Na haɗu da mutane da ma ban taɓa ganin su ba, ko ban taɓa sanin zan same su ba, bari amma ta kafar sada zumunta na haɗu da su, kuma an yi abin da ya ji abin arziki, kuma har gobe ana ganin mutuncin juna. Amma wani abu da zan yi kira ga gare ka kai matashi, idan kana kallo na, ko kai mahaifin matashi, ya kamata ka ja kan hankalin ɗanka shine a ita social media nan baka san da wa kake mu'amala ba.
Ina kuwa ka sani.
Babban abu, akwai wani da ya faru a social media din, matashi ne, is desperate, yana neman aiki. So amma me kuma sai kuma at the same time kuma sai kasance karan farauta.
Subhanallah.
Karan farauta yana bai kuma a kafar baya ganin mutuncin kowa. So abin da ya faru shine a wannan kafar sai wani ya yi rubutu, sai ya je shi wannan matashin sai ya je ya ci mutuncin shi. Kai jahili ne, waye ya mutu da all this kind of word, very harsh word da bai kamata a ce matashi ya amfani da su ba. Ba ma matashi ba, mutum mai ilimi, kuma shi yana da ilimi. Kuma ka san akwai abin da ake da ka yi rubutu Da ka yi rubutu akwai abin da ake cewa yan screenshotting.
Amma bai sa ta hanya mai kyau ba. Ah, akwai su.
Waɗanda su an ɗauke su aikin su kenan.
Akwai.
Mutumin nan to shi ba kawai shi da kanshi ma screenshotting ya ajiye, kuma shi ya ce shi bai san dalilin da ya sa ya ajiye wannan abin ba. Ina ya Allah babu ya Allah, ana tare kawai bai yi wata 2 ba sai ga application ɗin wannan yaron a ofis ɗinsa yana neman aikin. Sai ce wannan suna ina ma na san suna. Ka san kuma ƙwaƙwalwa tana da wani abu, tana riƙe abu. Ƙwaƙwalwar shi ta shiga searching har ya je gida sai ya tuna. Sai ya ɗauko wayan shi yana dudduba ko sai ya ga wannan abin da ya screenshotting na wannan matashin. Sai ce haba, na san dai wannan sunan da wannan application ɗin da na gani daidai ne. A taƙaice abin da ya faru shine The next day da ya zo office sai ya kira wannan yaron interview. Yana zuwa bayan sun gama sai nuna mishi ce, amma ka ga wannan abun ya disqualifying ɗinka, baka aiki saboda baka da character.
Ya kyauta. Ya kyauta ba, bari in ce bai kyauta ba.
Yace saboda baka da hali.
Saboda ko ya bashi aikin, zai aikin nan ko kuma zai ringa ganin girman shi ne saboda wani aiki ya bashi aiki. Bare ga girman shi a inda ba yake ba. Da bai san shi bare girmama shi ba. To gwanda da ya hukunta shi nan, nan gaba bare mu wani ba. Ka san abun da yake ba mu damuwa ne? A mu'amalance muna ɗaukan abu so wani iri na ce muna ɗaukan shi saka-saka. Mutum ya san kuskure ne zai yi kuskuren. Kai na farko ka kau da fuska ka mai ka bar shi. Na biyu ma sai ya kau da fuska ka bar shi. Sai ga kaman yana kan daidai ne. Amma aka mai ɗaya, aka nuna mai kuskuren shi a guri ɗaya, to zai gyara. Sai ya ga sanadiyan wannan kuskuren da kun nuna mai zai gyara.
To yanzu mu dawo mu ga tambayar da ma da zan yi. Wani kira za a yi wa su matasan yanzu da iyayen matasan da 'yan uwan matasan akan amfani da ita kafar sada zumunta? Kada ka kasance kai ka farautan karan farautan wani.
To iyaye, dan fara da kan iyaye, duk da iyaye yanzu gaskiya a yi haƙuri. Iyayenmu ba su da access da wayoyinmu. Ba su da samun dama yawanci da wayoyin yara. Ba su san me yaran suke ba. Amma dai kuma hakki ne, tunda mun sani Allah ne ya ba da kiwo kuma Allah zai tambaye kiwon nan komin daren daɗewa. So saboda sauke wannan nauyin, ya kamata su dinga bincika abubuwan da yaransu suke yi, ko ba sa hawa social media, yaran akwai wanda 'yan anguwa da suke hawa da su faɗa musu. Sai su bincika, ba wai su hau kan faɗa kai tsaye ba, sun bincika sun tabbatar hakan ne, sannan su ɗau mataki su zaunar da yaran nan su mai nasiha su ya gyara. Sannan shi kuma ɗan uwana matashi ya sani fa rayuwar social media kamar rayuwar fili ce, ta ma ta fili to na silili.
Sosai.
A fili na anguwan ku akwai wanda bai san ka ba.
Sosai.
Amma a social media, Twitter, for example, let's take example as with this Facebook.
Kafar sadarwa ta Facebook.
Ta Facebook. Kaga kana nan Jos, muna cikin Unity FM, muna cikin Unity TV Radio. A muka yi abu na posting yanzu haka. To wanda yake a America zai gani.
Tabbas.
Abokina ne, ya sani. To ta yaya zan ji kunyan shi? Dan ta yaya dan wannan din shi? Kaga misali ina da zolaya haka sosai wanda ya sani a social media ya sani da ni. Amma akwai wani zolayan da zan yi dole akwai iyaye, akwai seniors na office, dole na dan ɓoye su haka, in na gama abu na in buɗe su daga baya. Saboda a ɗan yi raha ne dai.
Wace kai ma?
Amma dai ka kama kalma ka zo ka yi ci mutuncin mutum. Dan Allah ka ci kayi, na ji kayi yanzu ka ci mutunci na ko na ci mutuncin ka a social media, mun haɗu na ci mutuncin ka a Facebook, mun haɗu a fili. Sai ka ga mun dawo su da kan juna.
Akwai wani aboki da yake
Jos wannan na akwai wani biki da aka yi Jos bai wuce sati 2 ba a garin nan, ina Jos ina. Na je biki, mun haɗu da wani wanda ya mun abin. Aka muka zo muka gaisa, broda broda broda, kwana biyu, na ce lafiya kalau, ka zo gari? Na ce a na zo gari. To kaga ya dawo siriki na yana sun zukai da kai.
akwai wani abokina da
Kuma ni ba wai na ba na wanke kaina ba ne. Look, wannan abubuwan duka mun kana jin wani lokaci kamar shi ɗan ne yake ɗaukan koya ne, duk mun yi a baya, amma yanzu mun wuce wannan gurin ne.
akwai wani abokina da yake cewa shi idan dai har mutum zai iya zuwa ya ci mutuncin shi a social media, wai kuma ya zo ya bashi hannu su gaisa, ba zai yadda ba. Saboda kamar yadda ka faɗa ne, duniya ce mai faɗi fiye da yadda kai cikin unguwarku kake ciki. So a kuma wani kira da matashi shine, ni a har gobe ban yadda wai wani ya zo ya yi amfani da kafata in duk
Ai ina so ka ban zarafi ma in yi magana akan ta 'yan siyasa kaɗan akan wannan gurin.
to.
Kaga mu ɗauki case study ɗin mu nan Jos. Yawancin kaga ana zage-zage matasan mu na Jos, mutane ne masu ilimi. Kuma yawancinsu da aka samu sun yi karatu, suna da takardunsu. Amma kuma yaka duba yadda suka ɗauki rayuwarsu a shi Facebook misali kenan, tunda nan aka fi yaƙi. Kaga ni da kai maƙota ne a unguwa, amma saboda mun raba gari akan wani ɗan siyasa, wanda ɗan siyasa nan ba bai san ka ba, yana ga bai san ni ba, ko kuma ya san na san ka, ya san ni ya san ka. Amma kuma ba wani abu da muke benefiting da ni daga ni har kai ɗin. Amma ka zo na ka ta ci min mutunci ko kuma zo na ta ci ma mutunci. Wannan ina ga ƴan uwana matasa, kamar muka ci gaba da haka, kamar ina ga ba mu yi amfani da ilimin da muke da shi ba, da wayewan da ake ganin mu mu 'yan Jos muna da shi, ko kuma da wayewan da ake ganin matasa in general muna da shi. Idan muka ci gaba da biye ma 'yan siyasa suna haɗa mu faɗa, Suna haɗa mu zage-zage, na ganka a Facebook na zage ka, na daina kula ka saboda wannan siyasa. Wannan duka bai taso ba. Su 'yan siyasa nan fa da suke muke wannan abubuwa akan su, ko kuke ake wannan abubuwa akan su. Ni bana siyasa kare saboda na karkare kan kare dukan ma'aikata na, bana siyasa kamar abin da 'yan siyasa suke sa ake ta zage-zagen nan. To har ga Allah, nan gaba kai zai dawo ya dama. Kai zai dawo ya dama, wanda da ƙarshe ma ga bayan habaicin ma har akwai lokacin da ake haɗuwa a yi gaba ko kuma a yi faɗa ko kuma a ce an bi wani ma an dake shi. To gaskiya har ga Allah wannan rashin wayewa ne na matashi. Ina kira ga matasanmu na garin Jos da Allah da mu yi amfani da damar mu, mu san me muke yi, mu san rayuwar mu. Ba iya Facebook ba ne, ba iya kuma 'yan Jos ba ne suke ganin mu, akwai wanda suke ganin mu a can gaba. Kar ka zo neman aiki, sai ka je neman aiki wannan abin ya tashi maka. Kuma yawanci masu yin abin da ka samu suna takarda a hannunsu amma babu aiki a hannun.
Na'am.
Kuma kamar yadda ka ba da misali, me ya faru da wani a baya?
To kaga bai samu aiki ba. To idan muka ci gaba da tattaunawa da ita kafar sada zumunta, za mu ga cewa matashi yana da rawar da zai taka musamman gurin gina kanshi. So amma shi lokaci ba abokin kowa ba ne, kuma lokaci baya jiran kowa. To a nan muka kawo ƙarshen shirin Najeriya a ƙarshen mako. Sai dai kirana ga kai matashi shine ka yi amfani da ita kafar sada zumunta wurin gina kanka da kuma ci gaban al'ummarka. A madadin tashar haɗin kan al'umma da kuma baƙon nawa Ishaq Musa Danja, ni Abdulhafiz Abdullahi Fago da na gabatar da shirin nake cewa mu ƙarasa hutun ƙarshen mako lafiya.